Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin labaran na duniya daga nan Nijar TV Hausa. Idan yanzu ka fara ziyaran wannan tasha tamu mai albarka, ka danna mana subscribe da ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai a duk lokacin da muka ɗaura bidiyonmu. Wannan zai taimaka mana wurin kawo muku labarai da ɗumi-ɗuminsu. A cikin labaran namu na yau za ku ji cewa kamar yadda ƙasashen AES ke ƙoƙarin buga kuɗaɗe nasu wanda za su dinga amfani da shi a yankin Sahel, wato ƙasashen Nijar, Mali, Burkina Faso. Sai ga shi ECOWAS tana shirin buga kuɗinta na bai ɗaya a cikin ƙasashen da suke ƙarƙashin ikon ƙungiyar ta ECOWAS. Wannan ƙuduri nasu sun so su ƙaddamar da shi ne tun shekara ta 2020, wanda matsalar cutar corona ta zo ta hana su ƙaddamar da wannan kuɗi. Amma a taro da suka gabatar a ranar 15 ga wata a Najeriya, a babban birnin na Najeriya wato Abuja. Ƙungiyar ta cimma wannan yarjejeniya ne a taron da suka gabatar karo na 63 wanda suka yi shi a birnin Abuja na Najeriya. Wannan ƙuduri daɗaɗɗen ƙuduri ne wanda a yanzu aka tada shi, wanda a yanzu wannan ƙuduri yanzu an ɗaga shi, za a gabatar da wannan ƙuduri ne a shekara ta 2027 mai zuwa, nan da shekara 2 zuwa 3 kenan. Wannan kuɗaɗe da za su yi na bai ɗaya zai taimaka wajen kawo sauƙi ga kasuwanci ga ƙasashen da ke ƙarƙashin mulkin ECOWAS. Ƙungiyar ta ce kuɗaɗen zai taimaka wurin bunƙasa kasuwanci da kuma ci gaba ga waɗannan ƙasashe. Wannan yunƙuri na ECOWAS zai taimaka wa waɗannan ƙasashe domin yin kuɗi na bai ɗaya wanda za ka iya kashe su ga dukkanin ilahirin waɗannan ƙasashe wanda suke ƙarƙashin ECOWAS. Ƙarshen.